An yi nasarar samun maganin kuwa?
Ina tunanin ko za ku je ku dawo ne.
An jima kuma.
Mu je cikin ofishinsu ba lokaci.
Yaya, ka kawo mana abinci ne?
Kai! Wallahi yaya ba ita kaɗai ba, mu ma kanmu juriya kawai muke yi. Don tun ɗazu yunwan nan muke ta ji. Ruwan zafi ne ma na ɗora ga can na ta tausa. Da tunanin ko Allah zai sa ka samo mana abin da za mu girka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je ko?
Kai, gaskiya Allah ya yi halitta. Dukkan hannu ya san kumatun da ke mari. Shi yasa Hausawa suke cewa kyawawa ba matan talakawa ba ne. Kai, irin wannan kyawawan ko a hanya ai bai kamata irin muna haɗuwa da su ba. Cabɗi. Amma gaskiya duk inda ake neman kyakkyawa, wannan baiwar Allah ta kai, babu abin da za mu ce sai hamdala.
Kin ga wannan mutumin da muka gani a shagon Nafi'u mai kayan kwalliya, ba mu taɓa ganin sa a shagon ba ba.
Eh, na ɗauka biki lura ba ai. Gashi kuma daga ganin shi kamar zai yi daɗin mu'amala. Sai dai gani ɗaya da na mishi kuma yana da shiga rai, amma ban san ta ɓangaren ki ba.
Haka ne, da ganin sa dai daɗin mu'amala da mutane.
Eh, na so na baki amsar hakan. Amma sai dai kuma kallo ɗaya, kin san ba za ka gane mutum ba sai ka yi mu'amala da shi.
To, haka ne kuma dai. Ke mu je ka ta neman mu a gida mun zo mu
Wallahi kuwa.
Cikar burina, cikar burina.
Abokina kenan, na gode ma Allah. Gwara da ka gane tafi ƙarfinka kafin zuciyarka ta fara yaudaranka.
Wai kana nufin kana jin abin da nake faɗa kenan?
Dukkanin abin da kake faɗi ina jin ka, amma kawai ka ci gaba da roƙon Allah saboda kar zuciyarka ta ci gaba da yaudaranka.
Ai baka sani ba, tun kafin ka faɗi haka na san da cewa ta wuce da sani na, amma dai ina roƙon Allah ya ba ta daidai da ra'ayinta wanda zamaninsu ba zai bambanta ba.
Amin, kaga abokina, mu bar wannan magana. Mu nemi magana mai mahimmanci don wannan magana da muke ma shiririta ne don yarinyar nan ta fi ƙarfinka.
Zuciyata na bugu in na ganki, Dare ne ai da rana na ganki. Juyo dan na ganki, mi aure mu zauna yarinyar Hausawa. Zuciyata na bugu in na ganki.
To Rumaisa, haƙuri zaki, kin ji ko? Ki bari yayan ki ya dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa yaya. Ka kawo mana abinci ne?
Yau ma ba a dace ba kamar kullum kenan. Shikenan. Zan ci gaba da yi maka addu'a. Har Allah ya fitar da mu daga cikin wannan halin kuncin da muke ciki.
Addu'a kuma mama ta nawa?
Rumaisa kenan. Ai ke yarinya ne. Shi addu'a bai faɗuwa a ƙasa duk sanda ka yi shi. Ko a karɓa maka yanzu ko kuma nan gaba. Don haka in ka dage kana yin addu'a komai sai ki ga ya wuce. Kin ji ko? Ki zamanto mai yawaita addu'a don ci gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Saniya, ka dawo?
Dawo.
Sannu da zuwa.
Sannu sannu.
Kin kawo mana abinci ne?
Na san yanayin da na gan ku a ciki. Na tabbatar yanayi ne wanda yake nuna tsantsar damuwa a fuskokinku.
Haka ne anti.
Yau Rumaisa, mama ga abincin na samo mana a wurin aiki kamar yadda aka saba kullum.
A koda yaushe idan na yi addu'a ina roƙon Allah ya bani aiki kuma ina haɗawa da Allah ya tsare mutuncinki.
Amin ya Allah. Ko da ke ma dai ban jinta. Ban tunanin za ta yi wani abu da zai zubar mana da mutunci ko darajar gidan nan.
Anti, ni daman wallahi abincin nake jira don kin ga yunwa nake ji.
Eh ƙanwata, ga abincin nan na kawo, saboda haka ki tashi ki je ɗaki ki ɗauko kwanoni sai a zuzzuba. Amma ina Mujahid? Na ga ban gan shi ba.
Ya fita ya je ɗaukan kaya a kasuwa.
To Allah ya dawo da shi lafiya.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya Ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.
Alaikum salam. Asad, ya na ganka cikin wani yanayi ne tare da takarda a hannunka?
Wallahi Malam Hafizu, na zagaya kamfani kamfani, wallahi na zagaya gari gari, aiki ya ƙi samuwa.
Me zai hana in baka wata shawara? Ka ɗan nema jari ko da ɗan yaya ne wanda za ka yi amfani da shi ka ɗan buɗe shago irin nawa ɗin nan. Tunda ka gani ma ba wani jarin ne nake da shi ba.
To kai in banda abinka da ina da jarin ai da tuntuna na yi. Ai samun jarin shine abu mai wahala.
Me zai hana ka zo ka taya ni aiki a shagon nan nawa, ni ma in abin da Allah ya sa muka ɗan samu ko da yaushe ina ɗan iya sallaman ka.
Gaskiya da na ji daɗin haka kuma da ka taimaka min sosai ba kaɗan ba wallahi.
To tashi ka shiga ka aje takardun naka sai in zo in nuna maka yadda za ka yi harkan abubuwan da za ka ɗan taya ni a kai. Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa yalla ya aiki.
Ya aiki a kwana biyu.
Alhamdulillah.
Allah kai ne Hafiz Bala?
Eh, ni ne Hafiz Bala.
Okay.
Me ya faru kuma?
Mun samu labarin cewa kana sai da kayayyakan da aka hana haramta a cikin wannan shagon naka. To shine muka zo mu tafi da kai.
To ba zan yi musu ba.
Da wannan abokin naka zan haɗa na tafi da su.
Ba zan yi musu ba, amma ban da wannan. Saboda shi wannan bawan Allah yanzu nan ya zo. Ba shi da hannu a cikin wannan sana'an da nake yi. Dan ya zo ma neman aiki ne a wurina. In dai har zan masa adalci, ba zai yiwu a ce mutumin da ya zo neman aiki yanzu ba a ce an kama har da shi an tafi da shi ba.
To, ni dai ba ruwana dai, in mun je can kayi bayani. Zan tafi da kai.
Ka yi haƙuri in kulle shagona. Kai kuma shiga ka ɗauko takardunka. Ka ga yadda abin ya kasance dai.
Sake ka aikata abin da kake ƙoƙarin aikatawa. Saboda ɓacin rai sai ka lalata rayuwar da ka daɗe kana ginawa?
Haba mama, kawai da kin bani na ƙona, ji nake wannan takardun a gare ni kamar ba su da amfani. Haba, wannan irin rayuwa ne. In baka yi karatu baka huta ba, ka yi karatun ma kuma baka huta ba. Kullum ina kallon su zuciyata ruɗata take in tafi in nemi aiki, kuma ko ka fita ba samu za ka yi ba. Gaskiya ina ganin a rayuwar nan ban da sa'a.
Muna nan muna ci gaba da addu'a. Kuma na san Allah yana jin mu. Da shi Allah baya bacci. Kuma yana karɓan addu'ar bayin shi. Don haka ina so ka kasance mai yin addu'a ko da yaushe. Ka san Allah yana son addu'an bayin shi mumini. Don haka ka ci gaba da addu'a har Allah ya matso maka da wanda ka yi Allah ya amsa maka. Ka ji ko?
To ya zan yi mama? Duk inda zan je in nemi aiki sai kiga wani mummunan abu ya faru a wurin. Kawai ni da kin bani na ƙona da zuciya ta fi samun sauƙi.
A lokacin da ka ƙona, kai kana ganin kamar ka samu sauƙi ko? A lokacin wani tsanani da zafi zai ziyarci zuciyoyinka. Don haka, ko bayan ba raina, ban yadda ka ƙona wa'innan takardun ba. Umarni na baka ba shawara ba. Kana ji na?
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne. Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan ma ka samu, albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari don ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina, cikar
Hassan, sai na ga yanayin ka kamar kana cikin damuwa ko?
Wallahi abokina ina cikin damuwa babba ma kuwa.
Astagfirullah. Amma faɗa min me yake faruwa?
Wai a ce rayuwa yanzu abin da ma mutum zai ci sai ya nemi ya gagare shi. Ga ƙannena guda biyu, ga ummata.
Gaskiya Hassan, kana cikin ƙangin rayuwa, sai dai addu'a Allah Ubangiji ya fitar da kai.
Wallahi kuwa ya muka iya da jarabawan da muka tsinci kanmu a ciki.
Ba damuwa, bari in shiga in haɗa maka waɗansu abubuwa wanda za ka kai wa umma da sauran ƙannenka ku yi amfani da shi.
Wallahi abubuwan ba sa iya faɗuwa ne, sai dai kawai a faɗu wanda yake a ƙasa, amma matsaloli na da yawa.
Amma abokina kai ka san kana cikin wannan ƙangin rayuwar ka kasa zuwa ka gaya mu ko na taimaka maka da wani abu.
Burina, cikar burina.
Ok, tunani ina zuwa.
Cikar burina.
Salamu alaikum.
Abokina, minti ɗaya ina zuwa. Abokina, ya aka yi ne na ganka cikin yanayin
Wallahi Kamal, ina cikin wani tashin hankali. Kuma ba na so ka gaji da ni ko da yaushe, na san kai mai yin wani. Sannan kuma wannan zuwan da kai ga na yi ya sha bamban da kowane zuwa. Ni kuma wallahi tallahi ka faɗa duk abin da za ka faɗa. In Allah ya yarda ba zan ba ka kunya ba. Za ka same ni yadda kake tunani ba kamar yadda kake zato ba. Domin ni ma kaina na san hakan zai kasance sirri na kuma cikar burina a rayuwa. Na ɗauki alƙawari duk wuya duk rintsi ba zan baka matsala ba. Ni dai ka taimaka ka cika min wannan ƙudurin naka da kai niyya.
Ka tabbatar da cewa za ka riƙe mana sirri. Shikenan, ba da jira ne, ina zuwa.
Cikar burina, cikar burina.
Shikenan, yau zan tabbatar maka da asalin ko ni wane ne.
Umma, ki bari kawai yanzu na tuno ma da wani abu, yanzu dukkan kukanmu yanzu ya riga ya ƙare. Ka ta can abokina, ka ganta?
Waye ta kuma?
Wallahi ita ce wanda ta yi man sata, tun da ta yi man sata har yau ban ƙara ganin ta ba.
Ka san mu ƙungiyoyin mu hawa-hawa ne. Akwai ta ƙwaƙular idanu, akwai ta haura gida, akwai ta ɗauko mutane, akwai ta ɗauko jariri a asibiti, akwai ta ba da jini. Wacce kake so?
Na amince, na amince, zan iya. Wallahi zan iya komai.
Yanzu kwaso min takardun ka bani da ashana.
Karɓa mana. Riƙe. Ka riƙe in maka bayani.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.